Mutum ya zo zai musulunta, bari in ba ku wani ka'ida. Wani abu yake faruwa a waɗansu wurare, irin wasu yankuna a Bauchi, irin su Taraba, Adamawa da nan su Gombe duka. Idan ka san masu shiga wannan wuraren musuluntar da mutane, sai mace ta ce za ta musulunta, ta gamsu da hujjoji gaba ɗaya, amma mijinta bai musulunta ba, kuma tana tare da shi sama da shekara 20, 30. In kuna son na musulunta, ni fa ina son mijina. In kuma kun ce a aure ya mutu, to na fasa shiga musulunci, ya za a yi? Sai malamai suka ce ta shiga musulunci da ci gaba da zama da mijinta. Kun san saboda me? Saboda shiganta musuluncin shine a hannu. Ta fito daga kafirci ta shiga musulunci. Yanzu zaman da take da mijin zaman dadiro ne. Musulmai nawa ke da dadiro a garinku? Haka ne ko ba haka ba? Musulmai nawa ne suke da karuwai? Haka ne ko? To ita ma a barta, dan ita bata ma fahimci addinin ba yanzu. Yanzu wanda aka haifa a musulunci ne ke da dadiro, wacce aka haifa a musulunci ne ke karuwanci, ko ba a ce ta kafurta ba. To ita ma wannan a batta da mijinta, a bar mata kayanta sama. Kun gane ko? Wannan shine hikima na musulunci. Idan har ana karantar da ita, a kwana a tashi, wata rana da kanta za ta kashe auren idan ta fahimci addini, ko kuma ta jawo shi musulunta. Abu na ɗaya. Abu na biyu, muna gaya masu da'awa ne, ana yawan kama na wannan abun. Ko kuma mutum ya ce shi zai musulunta, amma fa ya ji an ce a musulunci in ka musulunta babanka ba za ka ci gadon shi ba in kafuri ne. Ni kuma babana mai kuɗi ne, gaskiya ban yadda ba, addinin kunna akwai matsala. Ya za a yi da shi? A bar shi musulunta ya ci gadon baban nashi. Shiga musuluncin ya fi muhimmanci akan wancan abin da yi. Ina fata kun gane. To a ce ka musulunta ka ci gadon baban naka ba komai. Duk mu san wannan abin. Da yawa ana hana mutane shiga musulunci saboda wannan abu. To masu yin zuwa wa'azin ba su da karatu kuma ba sa tambaya. Wannan hadisin kafiri ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kafiri ba, akwai inda ba zai aiki ba. A irin wannan wurin ajiye hadisin a bashi kalimatu shahada ya fi wancan hadisin muhimmanci yanzu. Kun fahimci wannan abin da kyau? A raba gado, a bashi kason shi ya shana, babu komai. To in ba waɗannan ana karantar da mutane ba, sai a ta tafiya a kife. Idan mutum ya zo zai musulunta, bari in ba ku wani ka'ida. Wani abu yake faruwa a waɗansu wurare, irin wasu yankuna a Bauchi, irin su Taraba, Adamawa da nan su Gombe duka. Idan ka san masu shiga wannan wuraren musuluntar da mutane, sai mace ta ce za ta musulunta, ta gamsu da hujjoji gaba ɗaya, amma mijinta bai musulunta ba, kuma tana tare da shi sama da shekara 20, 30. In kuna son na musulunta, ni fa ina son mijina. In kuma kun ce a aure ya mutu, to na fasa shiga musulunci, ya za a yi? Sai malamai suka ce ta shiga musulunci da ci gaba da zama da mijinta. Kun san saboda me? Saboda shiganta musuluncin shine a hannu. Ta fito daga kafirci ta shiga musulunci. Yanzu zaman da take da mijin zaman dadiro ne. Musulmai nawa ke da dadiro a garinku? Haka ne ko ba haka ba? Musulmai nawa ne suke da karuwai? Haka ne ko? To ita ma a barta, dan ita bata ma fahimci addinin ba yanzu. Yanzu wanda aka haifa a musulunci ne ke da dadiro, wacce aka haifa a musulunci ne ke karuwanci, ko ba a ce ta kafurta ba. To ita ma wannan a batta da mijinta, a bar mata kayanta sama. Kun gane ko? Wannan shine hikima na musulunci. Idan har ana karantar da ita, a kwana a tashi, wata rana da kanta za ta kashe auren idan ta fahimci addini, ko kuma ta jawo shi musulunta. Abu na ɗaya. Abu na biyu, muna gaya masu da'awa ne, ana yawan kama na wannan abun. Ko kuma mutum ya ce shi zai musulunta, amma fa ya ji an ce a musulunci in ka musulunta babanka ba za ka ci gadon shi ba in kafuri ne. Ni kuma babana mai kuɗi ne, gaskiya ban yadda ba, addinin kunna akwai matsala. Ya za a yi da shi? A bar shi musulunta ya ci gadon baban nashi. Shiga musulunci ya fi muhimmanci akan wancan abin da yi. Ina fata kun gane.
To a ce ka musulunta ka ci gadon baban naka ba komai. Duk mu san wannan abu. Da yawa ana hana mutane shiga musulunci saboda wannan abu. Ta masu yin zuwa wa'azin ba su da karatu kuma ba sa tambaya. Wannan hadisin kafiri ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kafiri ba, akwai inda ba zai aiki ba. A irin wannan wurin ajiye hadisin a bashi kalimatu shahada ya fi wancan hadisin muhimmanci yanzu. Kun fahimci wannan abin da kyau? A raba gado a bashi kason shi ya shana, babu komai. To in ba waɗannan ana karantar da mutane ba, sai a ta tafiya a kife. Idan mutum ya zo zai musulunta, bari in ba ku wani ka'ida. Wani abu yake faruwa a waɗansu wurare, irin wasu yankuna a Bauchi, irin su Taraba, Adamawa, da nan su Gombe duka, idan ka san masu shiga wannan wuraren musuluntar da mutane. Sai mace ta ce za ta musulunta, ta gamsu da hujjoji gaba ɗaya, amma mijinta bai musulunta ba, kuma tana tare da shi sama da shekara 20, 30. In kuna son na musulunta, ni fa ina son mijina. In kuma kun ce a aure ya mutu, to na fasa shiga musulunci, ya za a yi? Sai malamai suka ce ta shiga musulunci da ci gaba da zama da mijinta. Kun san saboda me? Saboda shiganta musuluncin shine a hannu. Ta fito daga kafirci ta shiga musulunci. Yanzu zaman da take da mijin zaman dadiro ne. Musulmai nawa ke da dadiro a garinku? Haka ne ko ba haka ba? Musulmai nawa ne suke da karuwai? Haka ne ko? To ita ma a barta, dan ita bata ma fahimci addinin ba yanzu. Yanzu wanda aka haifa a musulunci ne ke da dadiro, wacce aka haifa a musulunci ne ke karuwanci, ko ba a ce ta kafurta ba. To ita ma wannan a batta da mijinta, a bar mata kayanta sama. Kun gane ko? Wannan shine hikima na musulunci. Idan har ana karantar da ita, a kwana a tashi wata rana da kanta za ta kashe auren idan ta fahimci addini, ko kuma ta jawo shi musulunta. Abu na ɗaya. Abu na biyu, muna gaya masu da'awa ne, ana yawan kama na wannan abun. Ko kuma mutum ya ce shi zai musulunta, amma fa ya ji an ce a musulunci in ka musulunta babanka ba za ka ci gadon shi ba in kafuri ne. Ni kuma babana mai kuɗi ne, gaskiya ban yadda ba, addinin kunna akwai matsala. Ya za a yi da shi? A bar shi musulunta ya ci gadon baban nashi. Shiga musuluncin ya fi muhimmanci akan wancan abin da yi. Ina fata kun gane. To a ce ka musulunta ka ci gadon baban naka ba komai. Duk mu san wannan abin. Da yawa ana hana mutane shiga musulunci saboda wannan abu. Ta masu yin zuwa wa'azin ba su da karatu kuma ba sa tambaya. Wannan hadisin kafiri ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kafiri ba, akwai inda ba zai aiki ba. A irin wannan wurin ajiye hadisin a bashi kalimatu shahada ya fi wancan hadisin muhimmanci yanzu. Kun fahimci wannan abin da kyau? A raba gado a bashi kason shi ya shana, babu komai. To in ba waɗannan ana karantar da mutane ba, sai a ta tafiya a kife.